Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi ne a kashi na 137, inda ta ce Allah ka sa ba za a yi shari'an nan ba, Allah ka kashe zancen nan ya fita daga bakunan mutane. Ya ajiye hannu ya dafe kai, tabbas yana cikin damuwa. Suna nan zaune a falon Momi ma ta fito ta zauna yayin da su Ahmad suka koma ɗaki. Ta dubi Mubarak ta ce, kaga yau Baraka ta haɗa ana ka zuwa aiki, ko da yake kai ɗin ma ba ka ganin nisan hanyar Kaduna zuwa Kano. Babu ruwanki, gara mu je a yi da mu, wannan ai ba ƙaramin abu ba ne, kuma duk wanda ya haɗa jini da ke abin ya shafe shi. Maman Farida ta ce wallahi haka ne, ta yi murmushi ta ce na gaya wa lauya ɗin fa idan mun je kotun in dai ta amsa laifinta ta nemi sulhu to a bar shari'ar mu yi sulhu alƙali ya shaida, amma idan bata nema ba to a yi duk abin da ake yi a shari'ar. Baraka ta ce wallahi dama kin bar mara kunyar ta girbe shukar da ta daɗe tana yi, a zanewa banza jiki wallahi. Maman Farida ta yi murmushi ta ce kai Hajiya Baraka, ai hakan ma ya yi, wannan kawai ya isa ki ga an bar wancan zancen an kama yaɗa labarin kotu. Ai in dai ta amsa laifinta a kotu sai a yi sulhun kawai. Ya zan yi? Kun fi ƙarfina, ba na son raini ne wallahi. Yarinya tun kafin a haife ta kike zaman aure baki yi bariki ba, sai yanzu da aka haife ta ta san daɗin miji. Suka yi dariya gaba ɗaya. Wajen ƙarfe 10:30 lauya ya kira Momi ya ce mata yana bakin gate, ya kamata su fito don su isa da wuri. Ta miƙe tana faɗin barista ya ce mu fito, yana gate sai mu tafi gaba ɗaya, bari na ɗauko mayafina sai mu wuce. Ta leƙa ɗakin inda su Ahmad suke ta sanar da su su fito, sannan ta wuce nata ɗakin don ta shiryo jaka kawai ta ɗauko ta yafa mayafinta ta fito falon ta tara Ahmad, Madu da Salim su ma suna falon suna zaune a dining table suna jira. Tana fitowa ta ce ai sai mu tafi ko? Ta dubi su Ahmad ta ce a motar Mubarak za mu tafi ni da su Maman Farida, ku sai ku taho a motar babanku. Ta dubi Salim ta ce ka je ka ce wa babanka za mu tafi, yana wajen su Nawwara. Ya amsa ya fice. Suka ɗan yi jinkiri suna jiran ya gaya wa abbansu su wuce. Kafin ya dawo suka jiyo sallama daga bakin ƙofa. Ta ɗaga labule ta shigo da murmushinta da sauri Momi ta ƙarasa tana faɗin sannu da zuwa baba maraba. Ta amsa ta shigo inda Momi ɗin ta ƙarasa da ita kan kujera ta zauna tana faɗin na gunka a tsaye, ko fita za ku yi ne? Ta sunkuyar da kai yayin da su Baraka suka dawo su ma suka zauna gaba ɗaya suka gaggaisa da Baba Yalwa. Yaran su ma suka ƙaraso suka gaishe ta. Momi ta dubi Salim wanda ya riga ya dawo ta ce ka koma ka ce da Abba ga Baba ta zo. Ya amsa ya fice. Bayan sun gama gaisawa Momi ta tashi ta shiga kicin don kawo wa Baba Yalwa ruwa yayin da Madu da Ahmad suka fice daga falon. Ta ɗan tsaya a tsakiyar kicin ɗin tana mamakin zuwan Baba Yalwa a daidai wannan lokacin. Gaba ɗaya ma sau nawa baban ta taɓa zuwa gidan, kuma duk zuwan nata haihuwa aka yi, don ko da auren Sauda ma bata zo ba sai da ta haifi Nawwara sannan ta zo barka. Ta bi kicin ɗin da kallo tana tunanin to ruwa ma za ta kai mata ko lemu. Tana nan tsaye Salim ya shigo, Abba na biye da shi. Ya yi turus don bai san da zuwan su Baraka ba. Yana mamaki to su ma kotun suka zo rakiya kenan. Ya fara ba wa Mubarak hannu suka gaisa da yake shine a gefe. Kafin ya tsuguna a gaban Baba Yalwa ta ce ai sai ka kira Sauda ko sai mu gaisa gaba ɗaya don kamar dai na makara ko. Ya miƙe yana faɗin haka ne. Ya juya ya fita kafin su ƙarasa gaisawa ya bar su Baraka suna kallon ikon Allah. Tun bayan da ta gaisa da Sa'a ta shige ɗaki bata sake fitowa ba sai yara da suke kaiwa da komowarsu tsakanin ɗakin baƙi wajen yaya Ummu da falo wajen Sa'a. Ya wuce Sa'a a falon ya buɗe ƙofar ɗakin ya shige, tana nan a kwance a kan gado tana faman tunani har kanta ya fara ciwo. Ya ce ki taso mu je falon Momi, Baba Yalwa tana kiranki. Da sauri ta miƙe da ta ji an ambaci Baba Yalwa ta goge fuskar ta ce ina zuwa. Ya tsaya yana kallonta yana wucewa zaki yi mu je ai ba wai kina zuwa ba. Don haka sai ta ɗauki hijabi akan dadduma ta saka ta wuce gaba yana binta a baya.
Suna fitowa falon Hanan ta rugo da gudu ta kama ƙafarta tana faɗin, "Umma zan ji." Kafin ta yi wani yunƙuri shi ma Baffa ya ƙaraso, don haka ta riƙe hannuwansu ta ce, "Bari na kai su wajen yaya Ummu." Ta mayar da su wajen Ummun ta sanar da ita Baba Yalwa ce ta zo. Take ta miƙe ta kama yaran tana faɗin, "Ai sai mu je tunda in haƙuri za a bayar, ai ni ma na sa baki mu haɗu ma mu ba ta haƙurin ko." Ta so ta ce a'a to amma sai ta ga hakan ne gara su haɗu, musamman da yake Abba yana ganin har da laifin Ummun a ciki. Wataƙila idan ta ba da haƙuri duk a yafe. Suna fitowa falon Sa'a ta miƙe ta ce, "Bari na je na gaida Baba Yalwa. Yaya ya ce ta zo, daga can sai na wuce gida." Kallonta kawai Sauda ta yi da takaici, ita kuwa kafin su yi wani yunƙuri ta ma riga ta fice daga falon ta nufi wajen Momi. Abban yana shiga falon ya tarar Momi ta kawo wa Baba ruwa, tana zaune a kan kafet gefen ƙafar Baba suna sake gaisawa. Su Baraka kuma suna zaune a kan kujera mai zaman mutum biyu, ita da Maman Farida, yayin da shi kuma Mubarak yake zaune a kan mai zaman mutum ɗaya wadda take kan hanya. Bayan ya gaida Baba Yalwa ya zauna a kan ɗaya kujerar mai zaman mutum ɗaya, sannan suka gaisa da su Baraka. Ita dai Maman Farida ya san dalilin zuwanta don ya san za ta ba da shaida, amma Baraka da Mubarak bai san me ya kawo su ba, sai dai ko rakiya. Su kuwa su Ahmad shi da ƙannensa bayan sun gaisa da Baba sai suka koma kan dining table suka zauna. Sa'a ce ta fara shigowa wadda kowa sai da ya yi mamakin ganinta, musamman Momi wadda tun kafin barinta gidan rabon da su haɗu. Bayan ta gaida Baba Yalwa suka gaisa da su Momi, Baba Yalwa ta ce, "Nan kika kwana ne Sa'ade?" Ta jijjiga kai tana ‘yar dariya, "A'a Baba, da safen nan na zo wajen yaya, yanzu ma babu daɗewa zan tafi." "Allah sarki, ko Zulaiha ta san da zuwanki ne take ta faman nacin sai ta biyo ni?" Cikin sauri tana jijjiga kai ta ce, "A'a, ai mun kwana biyu ma ba mu yi waya da ita ba, bata ma san zan zo ba." "Allah sarki, ai can na barta saboda bana son barin gidan babu kowa, gashi har na fito mai wanke-wanke bata zo ba." Shigowar Sauda da Ummu ne ya katse musu zantuka, wanda su ma suka nemi waje akan kafet suka zauna gaban su Baraka. Cikin girmamawa suka gaida Baba Yalwa, ta amsa babu yabo babu fallasa. Bayan kowa ya zauna, Baba Yalwa ta dafa kafaɗar Momi wadda take kusa da ita ta sunkuyar da kai ta ce, "'Yata wajen ki na zo, na ji duk abubuwan da suka faru, amma ina roƙon ki arziki ki janye ƙaran nan ku yi sulhu a nan." Tun da ta ga baban dama jikinta ya yi sanyi, ta faki ido ta share hawayen da suka ƙwace mata ba tare da ta ce komai ba. Wato ita dai ba za a barta ta ƙwaci haƙƙinta ba kenan. Baba Yalwa ta sake dafa ta, "Don Allah ki yi haƙuri da zuwa kotun nan, kin ji 'yata?" Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "To Baba." Ta ɗaga kai ta dubi Ahmad da suke zaune a kan tebur ta ce, "Ahmad, ka ce barista ya shigo." Ya tashi ya fice ba tare da ya amsa ba. Baba Yalwa ta ce, "Bari mu jira shi ya shigo mu ji idan za a iya janyewa yanzu." Jimawa kaɗan barista ya shigo, Ahmad yana biye da shi. Ahmad ya saka masa kujerar dining table a kusa da Mubarak ya zauna. Bayan ya gaisa da su, Baba ta ce, "Barista, za a iya janye ƙaran nan yanzu?" Ya yi shiru ya kalli Momi. Ta gyaɗa kai ta ce, "Za mu iya janyewa yanzu barista, ina so na janye." Ya daɗa kai ya ce, "Eh mana, babu wata damuwa, shi kenan kawai. Zan je kotu yanzu in dai kin tabbatar kin janye." Ta ce, "Na janye barista, ka je kawai za mu yi magana." "To masha Allah, babu wata damuwa." Ya miƙe ya zaro waya ya fara dannawa ya nufi ƙofa yana faɗin, "Bari na yi sauri na je don lokacinmu ya kusa." Da yake Bala mai gadi baya nan, a nan suka jiyo ana buga gate ɗin da ƙarfi. Madu ne ya miƙe da sauri ya je ya buɗe. Balaraba ce mai aikin Sauda da ta ga kwana biyu da dawowar Sauda bata neme ta ba, shine ta zo ta ji ko za a ci gaba da aikin. Bayan ta gaishe shi ta kama hanya ta nufi wajen Sauda. Ya ce yana nuna mata wajen Momi. Tana nan, ki shigo. To madalla. Kash masu dakonmu, za mu dakata a nan.
Insha Allahu za mu ɗora a wannan karatu da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan karatu, za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.